A yau za mu nuna muku yanda application na PalmPay suke ba da kimanin naira 20,000, 125,000 kai, wanda in ba ku manta ba a baya mun zo mun sha yin bidiyo akan tun suna ba da naira 15,000 suka dawo ba da 20,000, daga nan suka dawo ba da 22,000, daga baya kuma har ila suka ƙara dawo da shi 15,000. To a cikin wannan bidiyon da a wannan lokacin sun dawo kuma suna ba da naira 125,000. Amma hanyoyin da za ka bi ka samu wannan kuɗin sai kana da jama'a. So abin da ake yi shine idan ka yi rijista da wannan application, so kana da buƙatar ka buɗe da sabon layi idan ka taɓa buɗewa. Idan ka buɗe da sabon layi, abin da za ka yi shine ka tabbata kana da NIN number ko BVN. So kowa ya riga ya san application ɗin PalmPay kamar yadda application ɗin PalmPay haka yake. So da zarar ka cike ka yi rijista, a wannan bidiyon, a ƙarshen bidiyon zan nuna muku yanda ake registration da yanda ake verifying na KYC da yanda za ka yi amfani da invitation code na wani da kuma yanda za ka tura ma wani shi ma ya yi amfani da naka, shine za su baka wannan kuɗin. Abin da za ka yi, a baya mutum shida ake kawo su bada wannan kuɗin, sannan kuma mutum shidan nan da aka kawo a bayan sai ya kai kwana a cikin kwana 3. Idan baka ko da ka kawo mutum biyar a kwana ukun nan, kwana 3 ya tsallaka ba kawo mutum ɗaya ba, za su dawo da kai baya. To wannan ɗin ma kamar yadda kuka sani, shi kuma mutum biyar ake kawowa, wanda in ka kawo mutum biyar wanda ba su taɓa yin rijista ba, ko kuma in sun taɓa yi sun yi da sabon layi suka yi rijista, ka kawo mutum biyar a cikin kwana 3 kacal, idan ka kawo wannan mutanen suka yi registration, shine za su baka wannan naira 125,000. Wannan naira 125,000 ba wai da ka kawo mutanen ne ba za su baka ita ba wai ta shiga cikin account ɗinka ba, a'a, inda gurin da ake dannawa ka yi inviting ɗin mutane nan za ka danna, kana zuwa za ka ga gurin da yanzu idan muka shiga muka nuna muku zai nuna muku invite ne. Amma yanzu a misali idan kai ka kawo adadin wannan mutane biyar ɗin, za ka ga cewa gurin ya koma withdraw a cikin kwana 3 kacal, ma'ana awa 40 da wani abin suke bayarwa. Akwai ɗan wannan kamar dai kwana 2 da rabi ne zan ce. So a wannan awa 70 ne ina tunanin, a wannan awannin da suke bayarwa, ko da ka kawo mutum huɗu baka kawo na biyar ba, to wannan kwanakin yana cika za su dawo da kai baya. Zan nuna muku inda time ɗin yake reading, zan nuna muku awanni na da suka rage da sauransu. Sannan da ka kawo za ka yi ga wannan gurin da kake dannawa kai inviting ya koma withdrawal, kana dannawa za ka kayi withdrawing ɗin kuɗinka. Yauwa, sannan ina so ku sani cewa fa ba wai da ka yi withdrawing ɗin kuɗin ba zai sauka ba. A da yana awa, kamar misali idan yanzu kai withdrawing ƙarfe 9 na rana za ka ga sun sauke ma, amma yanzu sai ya yi 48 hours ne za su sauke ma, kusan kwana 2 shine za ka ga kuɗinka ya dira account ɗinka. In ka ga dama ka maida shi wani account ɗinka, in ka ga dama ka rinƙa cire kuɗinka a hankali. Kai tsaye dai za mu shiga cikin Play Store namu mu nuna muku application ɗin domin wasu ma ba su san shi ba. Idan kuma da Android kake aiki za ka shiga App Store na, za ka shiga cikin Play Store, inda iPhone ne za ka shiga App Store. So mu da yake da iPhone ne za mu shiga cikin Play Store mu nuna muku wannan application kamar yadda kuke gani. Kana shigowa cikin App Store naka, abin da za ka yi shine ka danna wannan alamar search ɗin. Mu da yake muna da application kawai za mu nuna muku example ne. Abin da za ka yi sai ka rubuta PalmPay kamar yadda kuke gani. Ka rubuta shi kamar haka. To wancan na farkon shi za ka zaɓa, za ka gan su kala kala, gashi nan PalmPay, PalmPay Business, PalmPay Bank, PalmPay Long, gashi nan dai a haɗa PalmPay Limit in menene, gashi nan dai suna da yawa dai. To abin da za ka yi shine za ka zaɓi wancan option na farko kamar yadda kuke gani. Sai ka zaɓe shi kamar yadda kuke gani. To kun gani ina da application ɗin, kawai abin da zan yi yanzu zan yi updating ɗin shi ne kamar yadda kuke gani. Amma na san cewa idan na ce zan yi updating ɗin shi gaskiya zai ɗan ɗauke mu lokaci. Amma dai duk da haka bari in updating ɗin shi saboda in ƙara nuna muku wasu abubuwa da ya kamata a ce kun sani. Sannan abin da nake so da ƴan uwa wanda suke sauraron mu, wannan link ɗin a wannan invitation code ɗin za mu ajiye muku a ƙarƙashin bidiyon nan, sannan za mu ajiye muku shi a comment section da link ɗin sabuwar tashar mu mai suna All Social Media Solution. Kamar yadda nake gaya muku, a cikin wannan tashar za mu ke gabatar da dukkan wani abu da ya shafi waya. In ma baka iya waya ba ko wayarka ta shiga wani hali kana so ka cire ta, duk za mu nuna muku da yanda ake abubuwa daban-daban. Insha Allahu kamar yadda na yi muku bayani a baya, za mu ke yin bidiyo a wannan tasha tamu. Mu dai abin da muke so kawai a je a yi mana subscribing wannan tasha tamu ta kai mutum 1,000. A yanzu muna da kusan mutum 500 da wani abu. So har yanzu dai da saura.
So sannan wannan tasha tamu, idan baka yi mana subscribing ba, ka danna mana alamar subscribing. Hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa duk wani abu da muka cewa mutane za su amfana da shi, mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku shi. To yanzu dai wannan tasha, wannan application namu, na ga zai ɗan yi nauyi sakamakon network da muke fama da shi. So abin da zan yi, zan cancel wannan updating ɗin nake, kawai zan je in shiga muku application ɗin kai tsaye kamar yadda kuke gani. So gashi na cancel. Yanda za a yi, kawai zan je in shiga cikin application ɗin kai tsaye. Gashi zan shige shi kamar yadda kuke gani. Kai tsaye idan ka shige, zai nuno muku a account ɗin kamar yadda kuke gani. In kun kula, nan sama za ku ga an ce hiking update. To kun ga wannan account ɗina ne. Abin da za ku yi shine, ga wani guri nan da aka rubuta Winbig, gashi nan Winbig. Idan kai yanzu ma ka yi sabuwar rijista, za su nuno maka akwai wani gasa da suke bayarwa na ₦4 miliyan. To in Allah ya taimake ka ka cike, abin da ake min sharing, ana ma Twitter sharing, ana ma Facebook, ana ma Instagram, ana ma TikTok. To a nan kaɗai ake iya sharing ɗin wannan link. In Allah ya baka sa'a, za ka iya samun ₦4 miliyan. So abin da za ka yi shine, ga wani guri nan da aka rubuta Winbig. Winbig ɗin nan shi za ka taɓa kamar yadda kuke gani. Sannan a ƙarshen bidiyon nan na gaya muku zan nuna muku yadda za ku rijista da wannan application na PalmPay ba tare da ka samu matsala ba. Sannan invitation code ɗin shi ma na gaya muku zan ajiye muku a ƙarƙashin wannan bidiyo, sannan zan ajiye muku shi a comment section. Abin da za ka yi shine, sai ka danna wannan gurin da aka rubuta Winbig ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kana dannawa zai kawo ka guri kamar yadda kuke gani. So wannan gurin shi ake dannawa invite, amma zan cancel sai na gama yi muku bayani kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani a nan sama, ga wani kuɗi nan da kuke gani, ₦126,000. So wannan 362n nan da ɗigo da kwabo 31 nan, so ana buƙatar ta koma wannan 300n dai, ana buƙatar ta zama nan, wannan 126,000n ta koma 127,000. So tana komawa 27, wannan gurin da kuke gani inda aka rubuta invite and earn ɗin nan zai koma withdraw. Yana komawa withdraw, kana dannawa zai tafi processes. Idan ka je wanda history na transaction naka, za ka gan shi yana processing. Under 24 hours a 40 48 hours za su sauke maka wannan kuɗin, ba zai kai ba. Sannan batun time da nake muku yanzu, kun gani, idan kun gani a nan ƙasan invite ɗin, za ku ga expiring in 2 days. Gashi nan expiring in 2 days da kuke gani. So awa 40 da wani abin suke ba, ko kuma 70 ne. So yanzu ta ƙare, kusan dai kwana 2, a kusan kwana 3 ne. Yanzu kun gani, a yanzu a cikin awannin da ya rage mana a cikin wannan kafin ya yi expiring, ko da na kawo wasu mutanen, in dai kwanakin nan ya kawo ban cika ba, to zai dawo baya. Kamar yadda kuke gani, yanzu muna da awa 23 da minti 48 da saƙon 51. Gashi nan kamar yadda kuke gani yana tafiya. So abin da za ka yi shine, wannan gurin da aka rubuta invite and earning ɗin nan shi za ka taɓa kamar yadda kuke gani. Kana taɓa shi kamar yadda kuke gani, zai nuno maka invitation code naka. Wannan invitation code, duk wanda kake so ya rijista da wannan application, kawai in kai masa bayani, ko kuma in ka kallaci bidiyo na, za ka iya yi masa screenshot ko kai masa sharing ya kallaci yadda ake rijista. A nan za ka ga inda za ka iya copy invitation code. Wannan invitation code da shi kuma za ku yi aiki. Duk da dai na gaya muku zan ajiye muku a ƙarƙashin wannan bidiyo nawa, saboda domin ku gane yadda ake registration ɗin da sauransu. Ko da ma ba lallai ne ba a nan ka iya rubuta shi daidai, amma a ƙarƙashin comment section kawai kana zuwa kwafa za ka yi, ko kuma a comment a description ɗina shi ma zan ajiye shi. So nan ma ka ga ɗauka za ka yi. A nan kun ga ga alamar wani ɗan abu nan kamar SIM card, da mun danna shi kamar haka, kun ga ya sa copy successful. To kun gani, to shikenan, babu wani wuya. A cikin kwana ukun nan da ka haɗa mutanen nan, kawai kana zuwa za ka yi withdrawing ɗin kuɗin ka. Wannan fa ba ƙaramar nasara ba ce. Da sun daina, yanzu suka dawo da sabuwar wannan gasa. A nan sama kun ga an rubuta Winbig. Saboda haka wanda suke ganin za su iya, Allah ya taimake mu, ba mu sa'a baki ɗaya. So mutane su yi ƙoƙari. Sannan zan ajiye muku ga bidiyon nan da za ku kalla ku yi registration da sauransu. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.
Na farko abin da za ka yi, idan a Telegram kake, ka duba link ɗin yana ƙarƙashin wannan bidiyon. Idan kuma a YouTube channel kake, ka duba link ɗin yana ƙarƙashin description na wannan bidiyon namu. Sannan idan a TikTok kake, za ka iya ganin wannan invitation code a saman bidiyon namu. Kamar yadda kake gani, in kana da wayan Android ne, za ka shiga Play Store. Idan kuma kana da wayan iPhone ne, za ka shiga App Store.
Na farko, wannan application da suke bada ₦22,000, wannan abubuwan an daɗe ana yi, an daɗe ana samu. Akwai lokacin da Opay suka yi nasu, yanzu PalmPay ne suka yi nasu. A baya mun zo mun kawo shi, mun ce mutane su je su yi. Da yawa da dama sun samu wannan kuɗin mai tarin yawa. Ni a kullum a lokacin ni da Big Police, shi wani lokacin ya cire 200,000, ni wani lokacin ni ma in cire hakan, wani lokacin 80,000, ya danganta kawai iya aikin mu, yanayin samun kuɗin mu. Saboda hakan kana so kai ma ka rinka samun kuɗin nan, hanya mafi sauƙi ga ta nan shine ka je Play Store ko App Store. Mu da yake iPhone ce, za mu je App Store, sai mu rubuta PalmPay. So kamar haka, in ka rubuta PalmPay kamar haka, gashi nan na farko shine PalmPay. Zaka iya kuma ƙarasawa saboda mutane su dan fahimta. So gashi nan a sama, ba PalmPay Business ba, wancan normal PalmPay din can shi za ku danna. Bayan kun danna kamar haka, gashi nan zai nuna muku, sai ku danna ku yi downloading nasa. So za mu ɗan jira shi kaɗan ya downloading. Kowa ya tsaya ya fahimci wannan bidiyon da kyau da kyau, domin kowa ya tsaya ya fahimci yadda ake rijista, yadda kuma zai amfana da abin kuma ya mora. Walli idan ka yi registration wannan application, mutum shida ake yi mai inviting. In ka yi inviting ɗin mutum shida, shine suke bada ₦22,000, kuma duk mutum shida za su baka ₦22,000 nan. So kaga mutum shida ina ganin ba wani wahala ba ne, amma fa dole sai da mutum yana da NIN number, NIN, NIN number. Idan kana da NIN number ne kake da dama, kuma kake da line da baka taɓa yin rijista na PalmPay ba. Idan kuma kana da shi, PalmPay suna ba da dama za ka iya zuwa ka nemi wani layin ka buɗe da shi. To yanzu application ɗinmu ya riga ya yi downloading, gashi yanzu za mu danna open. Muna danna open ɗin nan, kai tsaye zai kai mu cikin wannan application. Za mu danna allow ɗin nan. Bayan mun danna allow, a nan za mu sa number wayan namu da muke so mu saka. So bayan mun saka number waya, gashi kamar haka, za mu sa number wayar mu. So kowa fa ya tsaya ya kula da kyau. So gashi mun sa number wayar mu, za mu danna sign up ɗin nan. Bayan mun danna sign up, gashi za su turo mana da invitation code. So za su turo mana da invitation code. So za dai mu je mu duba ko sun tura, saboda wayan yana DND. So ba lallai ne mu sani cewa ba sun tura ko ba su tura ba, amma yanzu za mu je mu duba kai tsaye. So ba su tura ba har yanzu. Yanzu gashi nan sun, so gashi nan ma sun riga sun kawo mana shi. To a ina ne zaka sa invitation code ɗinka? Kun ga wannan gurin, gashi nan a nan ƙasa. Shi nan zan ɗan muku arrow a nan gurin, a nan ake sa invitation code. To already mun turo shi dama a nan. Za mu zo mu kwafe shi. Kun ga rubuta yanda ya kamata. So kun gan su yanda ya kamata, haka muka rubuta su. Yanzu za mu sa password ɗin mu a nan. Za mu saka password, kowa ya tsaya ya kula. So in ka saka a nan, sai ka maimaita a nan. So gashi nan muna sa abin da ka saka shi za ka maimaita nan, sai ka danna next ɗin nan. So bayan ka danna next, zai tambaye ka fuskanka. So za ka danna verify now ɗin nan. In Android ce, a nan ƙasa zai nuna ma, in iPhone ce, zai nuna maka a nan sama. So yanzu za mu danna mu nuna mutane yadda za su yi verifying ɗin insha Allah. Yanzu kamar haka za ku gani, kowa idan zai ɗauka fuskarsa zai sa. So kamar haka su da kansu za su tantance ka, za su ɗauka da kansu. Kowa ya tsaya ya natsu, dole sai ka yi wannan abin da ya kamata. Idan ba ka yi ba, ba za su ɗauka ba. Yawwa. Kowa ya tsaya ya kula, wannan gurin yana da wahala. Kun ga gashi nan sun ɗauka ya wuce. Saboda haka kowa ya tsaya ya kula sosai. Sai ka tsaya ka jujjuya fuskar ka. Idan ka juya fuskar ka gabar, sai ka juya yamma, sai ka juya sama, sai ka juya ƙasa. Zai ɗan yi loading kaɗan. Yawwa, kamar yadda kuke gani a nan za mu sa NIN number wayan mu. So a nan gurin za mu sa NIN number. So sai mu je mu yi minimizing, sai mu je mu ɗauko NIN number mu. Za mu ɗauko NIN number mu.
Kai KYC, dole sai ka yi wannan KYC ɗin ne zai yiwu kai ma ka rinƙa samun wannan kuɗin ka. Abinda za ka yi a nan, in ka zo sai ka sa garinka. So a nan za ka sa garinka. So in ka sa garinka, nan za ka sa local government ɗinka. So sai ka sa local government ɗinka a nan. So bayan ka sa local government ɗinka a nan, nan ma sai kai confirming. Nan sai ka sa unguwarka. Sai ka sa unguwarka. To gashi nan mun sa unguwarmu. So a nan za mu sa password ɗin da muka sa a bayan nan muka yi confirming kamar haka. So gashi nan. Yanzu account ɗinmu ya yi confirming successful. Za su ba mu katin ₦100 ko 200 ko 300 ko 500. Amma yanzu na ₦100 suka ba mu. So gashi nan za mu saka. So za mu sa shi a kan wayanmu. Gashi nan katin ₦100 ne.
So duk wanda ya gashi shi ma za su ba su, sun ba mu katin ₦500. So haka kowa zai tsaya yayi complete, abin ba wahala. To sai menene za ka yi na gaba? Shine sai ka zo ka danna wajen win big ɗin nan. Gashi nan ma, gashi nan, kun ga bai buɗe ba. So zan sa muku alaman arrow. To gashi nan gurin nan ne kuma kaɗai za ku danna. Gashi nan, in kun kula, gashi nan za su ba ku ₦21,000. So 22 ne kawai dai sun rubuta ne. Sai ka danna invitation code ɗin nan. Gashi nan, nan ne za ku kwafi link ɗinku kuma ku yi ma wasu sharing ɗin wannan invitation code ɗin. Dai suka sa inda na nuna muku nan, suka saka, suka sa NIN number su, suka yi KYC, suka yi komai, za su ba ku ₦22,000. Mutum shida kaɗai ake invite. Saboda haka kowa ya tsaya kula. Kuma bayan sun baka kuɗin, in ya cika, anan za ga sun ce ma withdraw wajen invitation, wannan inviting and earn ɗin nan. Anan za ga sun sa ma withdraw. Kana danna za ga ya ce withdraw wannan processing ko pending. So zai yi awa 10 zuwa 12, inda da dare kai zuwa 10 na rana zuwa 11 yake sauka. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a baki ɗaya. Kowa ya tsaya ya kula yadda ya kamata da yadda muka nuna mutum ya yi.